Saboda shiga damuwa da baƙin ciki da shugaba Trump yake ciki, kafan yaɗa labarai ta MSNBC ta ruwaito cewa shugaban Amurka Donald Trump ya hana duk wani jami'i ko wani tarurruka yau a fadan shi da ke White House. Dalili shine saboda samun nasara na cin zaɓe da Zohran Mamdani ya yi a matsayin magajin garin birnin New York. Kuma bai tsaya a nan ba fa, ba shi kaɗai ne ya ci zaɓe ba. Akwai wasu nasara manya-manya da shugaba Trump na Amurka ya samu. Shine na farko, akwai lieutenant governor, ana ce ma kujerar lieutenant governor. An yi zaɓe a jihar Virginia wanda jam'iyyar Democrat mai adawa da Trump wato ta samu nasara, wanda mace ce ita ma kuma musulma na farko wanda za ta riƙe wannan kujerar na lieutenant governor a jihar Virginia, mai suna Ghazala Hashimi, wanda ta kaɗa ɗan takarar shugaba Trump da ake ce ma John Wright, wanda kayarwan ma da gagarumin rinjaye. Kuma shugaban Amurka ya sa rai na jam'iyyar shi ta Republican ta samu wannan kujerar, saboda kujera ne mai matuƙar muhimmanci. Kujera ne wanda a tsari na tsarin mulki na jihar Virginia tana matsayin ita ne Senate President a wannan jihan, kuma a matsayin wanda yake Senate President jama'a ne ke zaɓen shi. To ita ta tsaya takara a jam'iyyar Democrat kuma ta samu nasara. Wannan kujeran yau idan gwamnan ya sauka ko ya bar kujeran shi ko aka tsige shi ko ya mutu, to lieutenant governor shine zai karɓi wannan kujeran. To yanzu ita Ghazala Hashimi ita ne ta samu nasara a wannan kujeran. Babban nasara ne ga jam'iyyar Democrat kuma babban faɗuwa ne ga shugaba Trump. Sannan na biyu, akwai zaɓen gwamna a jihar New Jersey wanda Mikie Sherrill ta samu nasara, ita ma mace ce 'yar jam'iyyar Democrat, wanda ta kaɗa Jack Ciattarelli, wanda asalin Jack Ciattarelli ma an ce ɗan ƙasar Italiya ne daga garin Verona, wanda ya samu zama ɗan ƙasar Amurka kuma ɗan siyasa ne ƙwarai da gaske, wanda jam'iyyar Republican yake. To yanzu Mikie Sherrill ta samu nasara, ita ma mace ce a jihar New Jersey a nan ƙasar Amurka. Bayan barazana da shugaba Trump ya mana a Najeriya ya cewa zai kawo mana hari, wai ana kashe Kiristoci, wanda mun san da musulman da Kiristocin duka suna mutuwa a Zamfara, a Kebbi, a Sokoto, a Katsina, nan Kaduna ɓangaren Birnin Gwari, Giwa, Igabi, duk musulmai ake kashewa. Idan ka je ɓangaren Plateau, in ka je ɓangaren wani part na Taraba, sai ɓangaren jihar Benue, wa'innan Kiristoci ake kashewa. So duka ɓangarorin biyu ana kashe su, amma Trump sai ya kawo wani magana batu na siyasa wanda duk daga baya mun gane kawai resources ɗin Najeriya suke nema, suna so su zo su shigo Najeriya su samu kuɗi su kwashe mana arziki su gudu. To Allah ya hana shi zaman lafiya, yana cikin damuwa ƙwarai da gaske. Duk wani meeting yau an yi cancel a fadan White House, saboda dukkan wa'inda Trump yake goyon baya sun faɗi zaɓe a zaɓen da aka yi. Duka sun faɗi zaɓe, ba wanda ya ci. So MAGA movement tana da matsala a America. Jama'an ƙasan sun ƙi ba su Trump, gaskiyar magana, gaskiyar magana. Ga kuma issue na kisan ƙare dangi, kisan kiyashi da aka yi a Gaza ko ake kan yi ma mutanen Amurka, sun ƙi jinin wannan abin, sun tsani wannan al'amarin. So wannan kawai ma ya ba mu aya 'yan Najeriya. Kun ga birnin New York, ita ce kusan jihar New York ta fi kowace jiha ma yawan Yahudawa a ƙasar Amurka, amma kuma suka zaɓi musulmi. So kun ga kenan ba wai dan mutum kana the same religion da shi, addini ɗaya da shi, kawai shi kenan ya zama mutumin kirki ba. A'a, zai iya yiwuwa ba addinin ku ɗaya ba kuma ka samu mutum mai amana wanda za a iya zaɓen shi, jama'a duk za su yadda da shi, ya tsaya mutumin kirki ne kuma ya ci zaɓe. To haka ya faru a birnin New York, har Trump ya ce duk wani Bayahude da ya zaɓi Zohran Mamdani a birnin New York, to babu sakarai ƙarshen sakarai irin shi ma a ƙasar Amurka. So wannan ra'ayin shi ne ya faɗa. Zohran Mamdani Ya samu nasara a matsayin magajin garin birnin New York, ya kaɗa tsohon gwamnan New York Andrew Cuomo. Ghazala Hashimi ta samu nasara a jihar Virginia, ta zama lieutenant governor, ta kaɗa John Wright, ɗan jam'iyyar Republican na Trump. A jihar New Jersey, Mikie Sherrill, mace ce ma ita ma, ta kaɗa Jack Ciattarelli, wanda yake ɗan jam'iyyar Republican ne na Donald Trump. An samu matsala yau. Kowane shawara za ku ba ma masu zuwa ganin Trump yau? Shin su shiga ofis kawai kai tsaye, ko bai ba su izini ba, ko kuwa su jira sai an ba su izini? Ku liking, ku following, ku liking, ku sharing page na Facebook, Mamu Yusuf Bamalli. Akwai sauran ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode. Wasu manyan 'yan siyasan kudancin Najeriya da malaman addini da lauyoyi sun fara tofin alatsi ne ga ƙasar Amurka. Wato wani babban fasto da ake ce ma Fasto Elijah Adewale ya yi suka ga ƙasar Amurka, ya ce zuwan Trump Najeriya trouble ne. Ya ce duk inda ka ga ƙasar Amurka ta je, ta je neman arziki ne, har ya musu da ikirarin ɓarayi. Ya ce ba wani kawo ceto da za ta yi Kiristoci a Najeriya. Yake cewa in har da taimako ne za ta yi Kiristoci, menene yasa ake kashe baƙaƙen fata a Amurka, kuma baƙaƙen fatan nan Kiristoci ne? Kuma a ƙasar Amurka a kusan kullum sai an kashe aƙalla mutum 200 kullum. Ya ce ƙasar Amurka tana daga cikin ƙasa wanda ba mata da zaman lafiya a duniya. Saboda haka Trump ya ƙyale Najeriya da matsalan 'yan Najeriya, su za su yi maganinta. Kuma ya zargi duk wani malamin addini da yake haɗa baki don a kawo fitina a Najeriya da cewa ba ɗan ƙasa ba ne na gari, kuma ba malamin addinin Kirista ba ne, addinin Shaiɗan yake yi. Pastor Elijah Adewale yake cewa Najeriya na 'yan Najeriya ne, ba na wani mutum ba ne da zai zo daga wani ƙasa. Shi bai goyi baya ba, bai goyon baya, kuma ba zai taɓa goyon bayan wata ƙasa da kawo ma ƙasar shi hari ba. Sai babban lauyan Najeriya da ake ce ma Femi Falana, kuma yana da mukami na SAN, wato Senior Advocate of Nigeria, ya ce ƙarya ƙasar Amurka take yi, ba ta taɓa ceto wata ƙasa guda ɗaya a duniya da ta faɗa rikici ba. Har ya kawo misalai, ya ce duk ma inda ƙasar Amurka ta shiga, ko ana zaune lafiya, sai rigima ya faru. An yi firan nan da shi a tashan Channel, wanda yake magana akan rashin nagarta da rashin wani alfanu akan shigowar Amurka Najeriya. Sai dai ya ce yanzu lokaci ne da gwamnatin Najeriya ya kamata ta magance wani babban al'amari guda ɗaya, wanda shine talauci, da fito da tsare-tsare da hanyoyi da al'umma za su samu sauƙin rayuwa saboda gudun irin waɗannan matsalolin. Banda shi, gwamnan jihar Anambra, wato Professor Charles Soludo, ya ce yana shaida wa shugaban Amurka cewa waɗanda suke kashe mutane a yankin kudu maso gabashin Najeriya Inyamurai ne, Kiristoci ne 'yan uwansu, ba daga arewa suke ba, kuma ba musulmai ba ne. Ya ce yana shaida ma Trump masu kashe mutane a yankin kudu maso gabashin Najeriya Kiristoci ne kuma suke kashe Kiristoci. Banda wa'annan, akwai wasu da dama da na gama maganganunsa, amma wannan ya matuƙar burge ni saboda na lura akwai wawaye daga cikin 'yan ƙasan nan, musamman daga yankin kudu maso gabashin Najeriya, da suke fitowa suke nuna jin daɗinsu ko goyon bayansu a kan ikirarin da Amurka ta yi na kawo ma Najeriya hari. Wanda wannan rigiman ba zai bar kowa ba, ba zai bar addini ba, ba zai bar ƙabila ba, ba zai bar yanki ba, kowa sai ya tarwatsa. Misali, mu duba ƙasar Sudan mana, mu ga halin da take ciki, mu duba ƙasar Congo, mu ga halin da take ciki, mu kalli Syria, yanzu mu kalli Falasɗinu a halin da take ciki. Wane ne zai so yaƙi? Me amfanin yaƙi? Bai da wani amfani. Kuma bi iznillahi Trump ba zai taɓa samun nasara a kanmu ba. Ku yi liking, ku yi following, ku yi sharing, musamman page ina na Facebook, Mamu Yusuf Bamalli. Za mu ci gaba da updating ɗinku akan abubuwan da ke faruwa a Najeriya da duniya baki ɗaya. Na gode. Shugaban ƙasar Iran, wato Mas'ud Pezeshkian, ya ce ƙasar Iran nan ba da jimawa ba za ta ci gaba da aikin samar da Makamashin nukiliya da take yi, kuma za ta kafa sababbin tashoshi banda wanda take da su. Ya yi iƙirarin kuma ba wata ƙasa a duniya ko wani mahaluki da ya isa ya hana Iran 'yancinta ne. Yana daga cikin dokoki na International Atomic Agency da ake ce ma IAEA, wanda ta ba wa ƙasa dama ta kafa tashan sinadarin nukiliya na zaman lafiya. Ya ce duk hargagin da Isra'ila da ƙasar Amurka suke yi, ba su san waye Iran ɗin yanzu ba. Iran ɗin yanzu ba irin Iran ɗin da aka yi yaƙi da ita a June na kwana 12 ba ne. Saboda haka yana lalashi takobin duk idan har Isra'ila ta sake ta ganganci, ta kuskure, to za ko ta san cewa ta yi kuskure, kuma ba za ta ƙara irin wannan kuskuren a tarihinta a duniya ba. Ku yi following, ku liking, ku sharing, musamman page ina na Facebook, Mamu Yusuf Bamalli. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke tafiya a duniya.